Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Tsohon ministan matasa da wasanni Barista Solomon Dalung ya ce idan har da gaske gwamnatin shugaba Bola Tinubu take na son fidda mutan Najeriya daga kunci da tsadar rayuwar da suke tsaka da fuskanta, to fa lallai sai an tabbatar da yin watsi da duk wata manufa ta 'yan jari hujja da ke ƙara tagayyar tattalin arzikin ƙasar. Yayin da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ke fafutukar ganin an biya ma'aikata naira 615,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Yanzu haka majalisar dattijai ta amince da ƙudurin dokar da zai ɗaga darajar albashin babban jojin Najeriya zuwa naira 5,390,000 da kuma naira 4,210,000 ga alƙalan kotun koli. Wani tsohon ɗan takarar gwamnan Kano ya zargi 'yan kasuwar canji da zamowa kan uwar gami da ke ta'azzara faɗuwar darajar naira. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masauraro, assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lalemar habin ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta. Shirin da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su dama. Yayin da ya rage kwanaki 20 gwamnatin Chief Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ta cika shekara ɗaya cif da kama mulki, alamu na nuni da cewa al'amura na ci gaba da rikicewa ƙasar da ke riƙe da kambun mafi yawan al'umma a nahiyar Afirka baki ɗaya. Tarin matsaloli ne da suka haɗar da taɓarɓarewar tsaro da cin hanci da rashawa da kuma durƙushewar tattalin arziki da ke ta'azzara matsi da kunci da kuma tsadar rayuwa ga malam talaka. Har ma dai halin da ƙasar ta tsinci kai akwai tabbacin ya samo asali ne daga irin rikon sakainar kashin da aka yi wa ƙasar daga shugabannin da suka gabata. Shugaba na baya-bayan nan da ya jagoranci ƙasar shine Muhammadu Buhari, da yanzu haka ake ci gaba da bankaɗo asirin waɗansu cikin makarban gwamnatinsa da ake zargi da yi wa tattalin arzikin ƙasar zagon ƙasa. Baya ga tsohon gwamnan babban bankin ƙasa na CBN Godwin Emefiele da ake tuhuma da almundahanar zambar dubunnan miliyoyin naira, daga cikin waɗanda hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ke tuhuma har da tsohon ministan sufurin jiragen sama Hadi Sirika da ake zargi da laifuka har guda shida. Cin hanci da rashawa dai shi ake kallo a matsayin wani babban jigo da ke tasiri kan dukkanin matsalolin da suka yi wa Najeriya ƙawanya, wanda ko da wannan rana ta Alhamis, an rawaito cewa majalisar wakilai ta ɗauki gabarar bincikar yadda aka ba da kwangilar aikin wani babban titi da ya taso daga jihar Legas ya ratso ta Ogun da Ondo da Delta da Bayelsa da Rivers da Akwa Ibom ya kuma dire a birnin Kalaba da ke jihar Cross River. Titi ne mai tsawon kilomita 700 da gwamnatin shugaba Tinubu ke sa ran za a kashe kuɗi har naira miliyan dubu sau 15,000, wato naira tiriliyan 15 kenan. Wani tun gabanin majalisar ta shirya ɗaukar wannan mataki na bincikar yadda ake ƙoƙarin yi wa dokar ƙasa karan tsaye ta hanyar ba da aikin kwangilar ba bisa ƙa'ida ba, sai da tsoffin 'yan takarar shugabancin ƙasar nan, wato Atiku Abubakar da Peter Obi, da ke hamayya da gwamnatin suka yi kakkausar suka kan yadda ake ƙoƙarin kashe maƙudan kuɗaɗe da suke kallo a matsayin wata hanya ta ɓarnatar da dukiya al'umma. Bayyanar irin waɗannan zarge-zarge a sabuwar gwamnatin ta jagaban shi ya sanya ake ganin abin da ke gidan ƙaura shi ake gidan goje. Ma'ana dai kowane gautan ja ne sai dai idan bai sha rana ba. Har ma dai wasu cikin 'yan ƙasar zargin su ya karkata ne akan tsohuwar gwamnatin Buhari da zamowa kan uwar gami ko ma rikicewa al'amura a ƙasar nan. Tunani kenan da ya saba da ra'ayin tsohon ministan matasa da wasanni Barista Solomon Dalung, da ke ganin duk da irin alkafirar da aka yi a tsohuwar gwamnatin Buharin, to ya zame wa sabuwar gwamnatin Tinubun tilas ta ɗauki alhakin kunci da tsadar rayuwar da talaka ke fuskanta.
A matsaloli dai an same ta a ƙarƙashin gwamnatin Baba Buhari na tabarbarewan yanayin tsaro da kuma tattalin arzikin ƙasa. Amma abinda ya haifi halin da muke ciki shine halin shugaban ƙasa na nunawa cewa shi ya fi kowa sani da kuma nuna ko kula da halin da ƙasan yake ciki, da ya kama gaban kansa ya ayana.
cire tallafi ba tare da tuntuban masana ko a lokacin da ya yi wannan hasashen babu ma gwamnati a ƙasa, daga shi kawai sai mataimakinsa. To wannan ita ce ta haife rigiman da ƙasan nan ta shiga. Kuma ya dawo ba a jima da yin wannan ba, ya sake kawo wata hari kuma wa tattalin arziki da cewa ita kuɗin Najeriya naira yanzu an cire mata kariya da kare kanta daga kuɗaɗen ƙasashen waje. Waɗannan abu guda biyu da ya yi su ne sun kawo mu inda muke. Domin ko a halin da ake ciki a ƙarƙashin Buhari, ai ba a kai nan ba, ba a shiga irin wannan wahalan ba. Ana na ana tallafi, ana na ana faɗi tashi da tabarbarewar yanayin tsaro. Amma da ya zo ya yi wannan, kaga komi ta rikice. To wannan shine abin da ya kawo mu nan. Don haka a cewa ana kama hannun da Buhari, wato kawai ne ana neman hujja ne. Domin Buhari kafin ya mika mulki ya yi kasafi na tallafi har zuwa watan 6. Wato kenan ya ba wannan gwamnati uzuri, idan dai za ta cire tallafi tana da wata ɗaya ta yi wannan shawara. To wannan gwamnatin ba ta yi wannan shawaran ba, ba ta yi bi wannan uzurin ba, kawai sai kacam shugaban kasa ya shanye mu. Saboda haka ya yi kuka da kansa ya bar Buhari a daura tukuna. Buhari kuma mutum ne wanda a tarihin Najeriya ba a samu shugaban kasa wanda ya samu karbuwa da so a idon talakawa kamar shi ba. Zaben shi talakawa su suka tara jari na neman zaɓe. Amma shugaban kasa ya zo ya ƙyale ana almandana, ana cin hanci da rashawa, ana babakiri da dukiyan jama'a, shi kuma yana kallo.
To ire-iren waɗannan ake ganin kamar su ne suka haifar da matsin tattalin arzikin da a yanzu haka kake ƙoƙarin danganta shi da shi shugaba Bola Tinubu mai ci na yanzu.
A'a, sun kawo gudumawa ga halin, amma da ba mu kai nan ba, inda an yi amfani da hankali, da ba mu kai nan ba.
To a hankalin ayi ake ganin kamar shi ne janye tallafin man fetur da kuma barin naira ta nema wa kanta daraja.
Ta yi wannan ya fada a hannun yan tamfaran jari hujja na yamma. Wannan manufofin ba za su haifi da mai ido ba. Babu kasa a tarihin duniya wanda ta bi wannan shawara ta fita daga matsalolin tattalin arzikinta ba. Saboda haka shugaban kasa wanda ya yi gwamna Lagos da ya yi amfani da hankalinsa. Domin wannan shawarwarin na wanda mutum ya kawo fetur da ashana, sai yana baka shawara cewa idan kana so ka jinka gidanku na gado da kwano, to ka banga dama a gidan ciyawa wuta. Ka kaga abin da aka ba shawara kenan. Sai shi kuma ya karɓa fetur, bai tuntube yan uba ba, bai tuntube yan uwa ba, bai tuntube kawunansa ba, sai ya banga da wa gidan shawara wuta cewa ai in dai zai jinka shi da kwano ya ƙone tukuna. Kuma turawan yau masu yi wannan domin su yaudare shi, su kama kansa, su sa hamatansu. Yanzu ga shi ya zama dan amshi shatansu, kowane lokaci zai yi kwana zuwa kasansu. Sa'an yan Najeriya suna mutuwa.
Da yake tsohon minista Barista Solomon Dalung magana yake kan sababban da suka haifar da tsadar rayuwa a sabuwar gwamnatin jagaban, wannan ce ta kai mu gabar halin da darajar naira ta samu kai a kasuwar musayar kuɗi. Wanda duk da alwashin da gwamnatin tarayya ta sha na farfado da darajar naira ta hanyar karya farashin dala Amurka, amma har kawo yanzu kasuwar canji ta gaza tsayawa waje guda ta yadda farashin yake ta hawa da sauka a lokaci guda. Wanda kuma hakan shi ke ƙara haifar da rudani na rashin gane inda tattalin arzikin ƙasar ya sanya a gaba. Ko da dai akwai masu ɗora alhakin faruwar hakan a wuyan gwamnati, amma a gefe guda akwai waɗanda ke ganin gwamnatin na iya yinta wajen warware abubuwan da suka yi wa ƙasar ƙawanya. Illa dai iyaka akwai waɗansu a can gefe guda da ba su da aiki sai shafa mata kashin kaji. Irin wannan ra'ayi kuwa ya yi kamanceceniya da hangen Sheikh Badar Kano da ke takaicin yadda 'yan kasuwar musayar kuɗi ke yin maye fake da agana ta hanyar ta'azzara taɓarɓarewar naira idan duniya.
Babu yadda za a yi gwamnati ta saka doka a ce wannan kuɗin ga abin da ake da shi za a baka akan 1,200 daga CBN, kai kuma ka ɗora ₦5 a kai. Ka zo tsabar san rai ka zo ka riƙe wannan kuɗin sai ya kai 1,470. Yanzu yau abin da dala take ciki. Ya za a yi a ce komai yan canjin nan su ne suke kawo mana? Sai an yi ƙoƙari an kwantar da nan, sai su da nan. Gwamnati tana iyakacin ƙoƙarin su, jami'an tsaro da EFCC suna yawo a cikin kasuwa domin su kama wanda suka ɓoye dala. Wannan kuma daidai ne, muna tare da gwamnati 100% ta yi wannan abin. Idan gwamnati idan ba ta yi wannan ba, me ake Take so ta yi? Wannan harkar dala ta ta'allaka, babu wani abu da wanda ɗan Najeriya zai wanda bai shafi dala ba yanzu a Najeriya. So amma a samu wasu mutane wanda ba su fice cikin hannu ba, su ne za su dinga juya al'umma ta yadda suke so. Mu muna ganin cewa ya kamata ma majalisar dokoki na ƙasa su saka doka, duk wanda aka kama da kuɗin da ba na Najeriya ba a masa hukuncin breach of trust, shekara 7 a gidan yari. Sun yi magana cewa CBN ta ce za ta ba su kuɗi, ba ta ba su. Wannan kuma idan haka ne da gaske ne, ya kamata CBN, idan gwamnati za ta yi magana, ta yi magana akan tsari na gaskiya. Abin da zai yi, wanda ba zai yi ba, ba zai yi ba. Duk ƙasar da ta ci gaba a duniya ta rufe Bureau de Change. Ba a Bureau de Change a duk ƙasar da ta ci gaba saboda matsala yake kawowa. Ana amfani da shi ta hanyoyi da dama, hatta harkar ta'addancin nan, harkar Bureau de Change ita ce ta kawo mana ita a Najeriya. Idan ana so a transaction na gaskiya, a je a bi through banki. Duk mai so ya sai kaya a wata ƙasa ya san hanyar da zai je ya biya kuɗinsa daga banki, kuɗin ya je wata ƙasa. Ai akwai Western Union. Wannan duniya tana ganin ina kuɗin ka suka tafi, kuma mai ka siyo, mai ka dawo da shi, ina receipt ɗin abin da ka siyo da shi. Karkari Najeriya tana magana cewa dala ana ba masu tafiya asibiti ko masu larura. Idan za a yi wannan tsarin da ake ba irin masu tafiya asibiti ko masu larura, me yasa ba za a bi process ɗin da CBN ta kawo a lokacin ba har wanda ake bi mutum ya kawo ticket, ya kawo waye, ya kawo waye? Amma inda gizo yake saka, sai a bari a ba mutum kuɗi daga banki. Idan da gaske ne, banki sun san cewa idan a airport na Kano mutum nawa ne zai tashi zai tafiya a yau, wanda ya apply na DTA, wannan kuɗin wanda ya cancanci a bashi, asibiti zai je da waye da waye da sauransu. A bari sai ya wuce immigration, an gama check in tukunna, a biya shi kuɗin sa a hannunsa a airport, idan da gaske ake. Kuma shi ma mai ba da kuɗin a sa kyamara a kansa tana kallon sa, an san me yake, an san wa yake bawa. Idan ana so a gyara a Najeriya fa, dole a ɗauki matakai masu tsauri wanda ko zai mutum daɗi ko ba zai mai daɗi ba, dole ya haƙura. Dan canji ne, shekara ta 22 ina harkar canji, amma daga lokacin ba na haƙura canjin saboda na san harkar ba daidai ba ce ba, akwai kuskure a cikinta. Dole gwamnati ta ɗauki mataki kuma ta hukunta wanda za ta hukunta. Yan majalisu na dokoki, sanatoci, ya kamata ku ɗauki wannan abin da gaske ba da wasa ba. Idan ba mu gyara wannan abin, to wallahi wannan shi zai kai Najeriya ƙasa.
Sheikh Badruddin kenan, tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano. Da wannan kuma mu karkato da akalar shirin cikin siyasar Kano, farawa da batun karar da jam'iyyar APC da shugabanta na Kano Abdullahi Abbas da kuma Ahmad Salisu suka shigar gaban wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a nan Kano, da buƙatar kotu ta rushe shugabannin riko na ƙananan hukumomi da gwamnatin jiha ta samar kafin gudanar da zaɓe. Cikin waɗanda aka yi ƙarar kuwa sun haɗar da Antony Janar da kuma babban akanta na ƙasa, haɗi da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Aminu Abdulsalam, kamar yadda babban lauyan jam'iyyar APC Barista Abdul Fage ke ƙarin haske.
In ka kalla za ka ga wannan karar an shigar da ita ne saboda dalilai kusan da yawa. In muka koma za ka ga shi kundin tsarin mulkin ƙasa bai amince ba, bai yadda da shugaba kowane ne ya naɗa waye zai yi mulki ba tun daga lokacin da muka dawo demokaradiyya a 1999, wato 1999. Sai dai al'umma su zaɓi waye zai zama shugabansu tun daga kansila har ƙaramar hukuma, haka har jiha da wakilai na jiha, haka tarayya da wakilai na tarayya, haka shugaban ƙasa da mataimakin shi da sauran wanda ake zaɓa. In ka koma za ka ga ƙarar mun haɗa hadda babban lauya na ƙasa, wato Attorney General na ƙasa, da kuma wannan hukuma ta tattara kuɗaɗe na shiga da kuma raba su ga duka ɓangarori na masu mulki domin tafiyar da ayyukan mulki na zaɓaɓɓu na ƙasa, wato wannan hukumar da aka fi sani da Revenue Mobilization and Fiscal Commission. Sannan kuma haka hadda babban akawunta na ƙasa. Sannan kuma in ka dawo Kano akwai Attorney General, wato babban lauya na Kano, da kuma gaba ɗaya wa'annan interim management officers ɗin ko interim management committee da gwamna ya naɗa. To dalili na uku kuma, a ƙa'ida duka wannan kuɗi da ake turowa ƙananan hukumomi da duka gwamnoni da duk koma wane ne, ana turowa ne saboda zaɓe da aka yi, aka zaɓi masu mulki domin su mulki al'umma da suka zaɓa. To su kuma waɗannan wanda aka naɗa ba wanda ya zaɓe su, naɗa su aka yi.
Barista Abdul Adamu Fagge kenan, babban lauyan jam'iyyar APC, babbar mai hamayya da gwamnatin jam'iyyar NNPP mai mulkin Kano. Jam'iyyar APC da tun bayan faduwar zabenta a kujerar gwamnan Kano ke kai kawan nema wa kai makoma domin shirya yadda za a tunkari kakar zaɓen 2027. Wanda kafin lokacin kuwa magoya bayan siyasar gidan tsohon ɗan takarar gwamnan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ke fatan ganin ya samu tudun dafawa a madafun iko a gwamnatin tarayya, tunda dai an ce gwamnatin faɗi gare ta. Sai dai a gefe guda akwai waɗanda ke ganin rashin nema wa Dr. Gawunan makoma ba ta rasa nasaba da rashin hoɓasar shugaban riko na jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Wanda a ra'ayi na guda cikin makusantan Gawunan, wato Honorable Muhammad Badar Umar, a yanzu babu abin da ke gabansu sama da samun haɗin kan 'ya'yan jam'iyyar APC. Har ma yake cewa idan har aka ji wani ƙorafi akan wannan batu, to fa a sani ba daga gidan siyasar Gawunan ba ne.
A madadin shi ɗan takarar tamu Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, tsohon mataimakin gwamna, da ni karan kaina da dukkanin ahalin gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da 'yan jam'iyyar APC, ina jan hankali, ina kuma kira. Da farko dai a haɗa kai a cikin da jam'iyyar APC ta ci gaba, sannan kuma a biyayya wa jagorori tun daga kan shugabanmu, shugaban jam'iyya, jagoranmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da dukkanin mutumin da yake da madafin iko da wanda ma bai da shi na jam'iyyar APC. Ya kamata a haɗa kai a ciccida jam'iyyar nan, mu zo mu samo kanmu mafita a wannan yanayi da wannan lokaci.
To amma ana jin yadda maganganu suke tashi, musamman a cikin wasu da suke biyayya da gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, cewar makoma suke neman mai ta siyasa, da suke alakanta rashin samun makoma tasu da tsohon gwamnan Kano kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, har suke cewar za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin cewar sun kwato kansu 'yanci.
To duk wanda ya san Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya san tarbiyyarsa, ya san tsarinsa, ya san yadda yake gudanar da harkar siyasarsa. Mutum ne mai miƙa al'amarinsa ga Allah. Lokacin da ya yi takara, kowa ya ji cewa ya miƙa Allah al'amarinsa kuma ya bashi zaɓi. Abinda duk yake alheri Allah ya tabbatar da shi, kuma Allah ya tabbatar, muka karɓa da dukkanin kaddara, muka kuma ba al'ummar mu haƙuri akan cewa wannan hukunci da Allah ya yi shine mafi a'ala mu a gare mu. So duk wani wanda zai zo kuma yi wata magana saɓanin wannan na jagoran tafiyar shi kansa wanda ya takarar, ai ya barranta kansa da gidan, tunda mu ba tarbiyyar mu bace.
Ko da 'yanci yake nemo mai a siyasance.
To wani yanci zai nemo masa mutumin da ya nemo wa kansa zaɓi a gurin Ubangiji kuma Allah ya zaɓa masa? Sannan kuma harkar nan yanzu aka fara, me aka yi? In zaka nemo yanci misali, sai ka zo kana taɓa jagororin da ake tunanin ta hannunsu shine sababin da za a samu wannan mukami, ai ba daidai bane, ba tarbiyyar gidanmu bace, ba tsarin mu bane. Allah shine mai yi. Saboda babu wani mutum da zai zo da sunan wannan gidan ya ce yana neman masa yanci, babu. Mun mika Allah yadda Allah ya bamu waccan damar, Allah kuma ya hukuncin sa. Yanzu ma shi muke jira ya mana hukunci akan duk abin da ya fi dacewa da mu.
Duk abin da aka ji kenan na kiran a yi wa shi Dr. Nasiru Yusuf Gawunan mukami, ko da 'yan gidan ne, ba da yawun Dr. Nasiru Yusuf Gawuna bane.
Ai duk abin da ka ji wani ya faɗa saɓanin tarbiyyar gidan, ba umarnin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna bane. Ai wakila kai zaka gamsu, zaka yadda, wakila in na faɗi magana, magana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ce. So da haka duk wanda zai zo daga gidan nan ai bai fi mu san Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba.
Honorable Muhammad Badar Umar kenan, tsohon ɗan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Ungogo, kuma makusanci ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da yi wa jam'iyyar APC takarar gwamnan Kano a zaɓen 2023 da ya gabata. Jam'iyyar da Hajiya Aisha Ibrahim Dorayi ke alakanta faduwarta a Kano da yadda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gudanar da jan ragamar jihar a lokacin da yake kan kujerar gwamna. Wanda a hangenta wannan dalili ne ma ya baiwa Kanawa damar ƙauracewa jam'iyyar APC ta hanyar dangwalawa Abba Gida Gida a jam'iyyar NNPP.
Lokacin da kuke cikin ruwa na ukubar mulkin Gandujiya, a wannan lokacin da Abba ya miƙo takobi kuma kuka kama kuka fita. To ga wasu kuma a gefe suna batun cewa ai sai 'yan jam'iyya sun ci sun ƙoshi sannan za a kalli 'yan dangwalon.
Suwaye suke wannan magana?
Wani bawan Allah ya shigo, an yi hira da shi a nan.
Kuma yanzu sai ki dinga jefa kalubalen akan ita gwamnati kenan?
Gashi nan zahiri ya nuna, tunda su ne jagora, su ne masu faɗa, su ake ba komai a raga masu, gashi yana faɗan cewa.
Amma ina aikace-aikacen da ake gabatarwa da al'umma suke ta godiya da su a wannan gwamnati ta jihar Kano?
Ni bana adawa da wannan gwamnati, tunda babban abin da ma ce wanda ya burge ni, duk wani talaka yana alfahari da asibitin Murtala, yana kuma alfahari da Hasiya Bayero. A lokacin da Ganduje ya je ya sayar da shi, bai san darajar talaka ba.
Na asibiti ya siyar?
Na Hasiya Bayero. Abba ne ya ceto shi. To amma Malam Ibrahim Khalil idan shi ne ike jagorantar al'umma, nagartarsa ta zarta ta Abba. Zai abin ya fi na Abba. Abba ya yi, ban ce bai yi ba, amma nagartar Malam Ibrahim Khalil ta zarta tasa. Da haka nake kiran al'umma akan ku bi cancanta. Malam Khalil, wasu na tunanin wai malam bai da kuɗi. To waye ike da kuɗi? Ba sai malam ɗin ba ya zo ya duba ya ga irin madakalar da aka yi da mulkin kama karya, zai zo gyaggyara kuma har kowa ji daɗi. Malam malami ne, shi ne wanda idan har an zaɓe shi za a kafa kwamiti na shari'ar musulunci, kwacen waya za a daina shi, kuɗi ma za ta kai ka gani a ƙasa ka tsallake, saboda musulunci ya inganta.
Hajiya Aisha Ibrahim Ɗorayi kenan, guda cikin matan jam'iyyar ADC mai alamar musabaha. Har yanzu dai batun kabakin arzikin da sanatan Kano ta Tsakiya, Sanata Rufai Sani Hanga, ya saukewa waɗanda suka riga mu gidan gaskiya a yankin na ci gaba da haifar da musayar yawu tsakanin magoya bayan siyasar gidan sanatan da kuma masu hamayya.
Wanda kuma da alama hakan bai hana wa sanatan ci gaba da gudanar da aikin da ya sanya a gaba ba. Ta cikin kunshin kalaman da daraktan siyasar gidan Sanata Hangan, wato Shehu Tijjani Usman Babba, ya gabatar yayin karɓar kwamitin kula da makabartu na Kano ƙarƙashin jagorancin hakimin Tarauni Alhaji Ado Ibrahim Kurawa. Ya yi ƙarin haske tare da fayyace waɗansu ɓangarori da suke ƙoƙarin sauke nauyin da al'umma suka ɗora musu.
Mutuwa hukunci ne na Allah akan bayinsa, ba sanata ne ya kawo ta ba, kuma dan kana sanata ko kana shugaban ƙasa baka haye ba. Wannan gida shine na ƙarshe, saboda haka shagala ce idan mutum ya kau da kai akan kyautata makoma ta ƙarshe. Akan wannan ƙadami mun ka karɓi irin waɗannan buƙatu daban-daban a gurare, kuma a baya dama yana yin wannan sadakar tsakaninsa da mutane wanda suka zo akan wannan buƙatar zai bayar, tunda baya kan kujera ma babu wanda zai ji me yake yi. Yanzu mu da muke tare da shi sai muka ce to ya kamata ko ina ana mutuwa, kuma ko ina akwai mutanen da ba suke da raunin gata, wanda idan an yi mutuwan nan mawadatan unguwannin aka yi wa. Kuma akwai kwamiti da yake kula da wannan hidimar a Kano tsawon lokaci. Me zai hana a faɗaɗa gudunmawar nan a saya da yawa? In aka saya da yawa sai a bada sadaka ta hannunsu, dama su ne suka san su wane ne suke ajiye wannan abu a unguwanni. Idan buƙata ta tashi a ɗauka a bayar, shi ma ya saka nasa jarin ya ɗauka ranar gobe kiyama. Baya daga cikin wani abu da aka bashi a gwamnatance, kuma kowa ya sani yau duniya a tafin hannu take. Duk abin da aka yi a ofishin majalisa ta Senate ko budget ko wani abu, kana buɗe Google zaka gan shi. Mun kalubalanci duk wanda yake cewa wannan roman demokaradiyya ne, watakila dan shi ba zai iya cire miliyoyi ya sadaka ba, to ya je ya bincika Google, in ya gani ya fito ya ce ga item ɗin a cikin abin da Sanata Hanga ya sa roman demokaradiyya. Da mota da likafani da tukwane sadaka ce yayi.
Alhaji Shehu Tijjani Usman Babba kenan, darakta a siyasar gidan sanatan Kano ta tsakiyar Fa'isa na Hanga. Sanatan da shi ma Alhaji Aminu Mai Dawa Fage ya bakunce mu cike da mamakin jin aman masu ƙoƙarin siyasantar da aikin alherin da Hangan ke gudanarwa domin yi wa kai tanadi ranar gobe kiyama. Har ma Mai Dawan ke ganin kamata ya ce al'umma sun yi tarayya wajen jinjina wa sanatan, sakamakon yadda hankalinsa ya koma kan wani ɓangare da wasu cikin 'yan siyasar ke wofantarwa.
Sanata, mutanen nan waɗanda suke aiki a makabartu su suka nemi ya taimaka musu da gudunmawar tukwane da abubuwa. Kuma duk wanda aka ce masa rasuwa ce ba farin ciki ake da ita ba, kuma sanata ba yayi wannan ba ne wai dan yana murnar mutane su mutu, a'a, yayi ne tsakaninsa da Allah kuma bisa neman da aka yi. Kuma a tunanina da ganina, duk mutumin da aka ce ya ba da gudunmawar sitirar da zaka tashi da ita a gaban Allah kuma ka shiga aljanna da ita in Allah ya nufe ka da ita, ban ga dalilin da za a zo ana masa gori ko ana dariya ba. Yanzu in sanata mutane ya biya rabrawa kuɗi naira miliyan miliyan ko dubu ɗari ɗari kaza ya ba su, daga inda aka bayar yau wata mai zuwa ko shekara mai zuwa abin nan ya cinye. Amma likafani shine mayafin ƙarshe wanda in aka rufe ka da shi zaka tsaya a gaban Allah. Amma bai kamata a siyasantar da abin a zuwa a haka ba da ake yanzu. Kuna ganin so nawa ake yin rasuwa sai kaga an zo an ce sai a dinga yawo da hula ko na abu a taimakawa mahaka, amma duk wanda za a haka abin ne ya bar gida na biliyan kaza, ya bar motoci na biliyan kaza, ya bar kadara biliyan kaza, amma da wannan likafanin aka rufe shi. Kuma mahaƙan da suka haƙa mai gidansa in za a saida ya kai wajen biliyan nawa, amma wa'anda suka yi haƙa gidan da ke za su samu naira 10,000. Da yan roba ake yawo, sai wannan ya lalaba hannu in ya ji yana da yan dubu dubu ba zai bayar ba, sai mai naira 20, mai naira 50, mai naira 10 mahaƙa za a sakawa. Su fa suka gina maka gidan da zaka shiga Allah ya tambaye ka ka ji menene da menene. To bai kamata a siyasantar da wannan abu ba. Kuma abin da sanata ya da kyakkyawan niyya, kuma a harka ta siyasa da mu'amala, mutumin nan ya biya wa ɗalibai karatu, ya zo ya biya wurare da dama inda aka gina makarantun islamiyya, ya ba da gudunmawa ta addini, ya ba da gudunmawa ta rayuwa, an yi wa mutane aikin ido, sanata ya biya, kuma ba wai jam'iyyar mu ɗaya ba.
Alhaji Aminu Mai Dawa Fage kenan, matsakaicin dattijo a siyasar Kanon Dabo. Idan muka tsallaka karamar hukumar Sumaila kuwa, Abdullahi Baban Ƙaurar Rimi ne ya zo ɗauke da ƙorafi kan shugaba da kansilolin karamar hukumar, bisa yadda suka ɗauki gabarai yayyanka filayen makarantun wannan yanki, wanda a tunaninsa hakan na faruwa ne ba tare da sanin gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ba.
Akwai wasu ƙananan kamsiloli na Rimi, ƙaramar hukumar Sumaila, sun zo suna ta yanke-yanken filayen gwamnati da makarantu mu na firamare, ƙarshe ma sun ƙarar da wata.
Kuma sun sawo gaba akan wata, suna ci gaba da yanke-yanke.
Kamar yadda muka sani, wannan gwamnati ta ce ta dakatar da ba da filaye a duk jihar nan. To me kai shugaban wannan karamar hukuma na Sumaila da kansulolinsa su ba da filaye a wannan gurare na Rimi da sauran garuruwa a ƙaramar hukumar ta Sumaila?
Mu ba mu san me yake faruwa ba, amma mun zo mun ga ana ta yanke-yanke, amma al'ummar gari kuma ba so suke ba, kuma ba sa buƙata, kuma wannan abu baya musu daɗi. Amma yanzu ana ta yanke-yanke, ana ta ɓaɓɓata makarantu, alhalin ga guraren da ya kamata a yi ba a yi, har kan hanya ma ake yanka, ake blocking ɗin wasu don kada su bi hanyoyinsu.
Makarantun na gwamnati ne?
Na gwamnati ne, akwai special ma a ciki.
Ya Rimu ne ko kuma a duk ƙaramar hukumar ne ƙaramar hukumar take kantoma da sauran kansuloli suke yi?
A ƙaramar hukumar Sumaila dai mun san a iya Rimi ake wannan yanke-yanke, kuma hakikanin gaskiya mu dai ba ma jin daɗi, kuma ina ɗaya daga cikin ɗan jam'iyyar Kwankwasiyya, amma ni ma bana buƙatar wannan abu kuma bana goyon baya. Amma ina so mayar da gwamnati ta ba da magana cewar ba ta son a dinga ɓata wasu fulotai na gwamnati, ballata ne makarantu wadda 'ya'yanmu za su amfana, wadda ma bamu jikoki ba musamman iya adadin wadda za su amfana ba, ana ɓatawa, ana yanyankawa, ana yin yadda aka ga dama a kansu. Kuma hakikanin gaskiya mu ba ma buƙata kuma ba ma goyon baya. Mu dai Rimi abin nan ya dame mu. Daga ƙaramar hukumar Rimi wacce take ƙarƙashin ƙaramar hukumar Sumaila, muna kira da gwamna akan ya duba wannan complaint namu, share mana hawayen mu akan ya dakatar da wannan abubuwa, kuma a tura wakilai a kula da wannan abubuwan da ake yi akai.
Abdullahi Baban Ƙaura kenan daga mazaɓar Rimi a ƙaramar hukumar Sumaila.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Wanda kuma da kalaman nasa ne muke naɗe tabarmar shirin a wannan rana a madadin jagoran shirin Nasiru Salisu Zango. Sai ragowar abokan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi ɗan Suda da Umma Suleiman. Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.